Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa babi na 62. Gwaggo ta ce, "A'a, kar ki damu, zai bar ki. Ai mutuwa ta kori komai, bai isa ya hana ki zuwa Kaduna ba. Allah ya ji ƙansa da rahama, shi ma ina addu'a Allah ya sa ya gane irin baiwar da Allah ya mishi na samun ki a matsayin mata. Ba a wannan zamanin kafin ya samu irin ki ai sai an tona. Dan ban san mai yake damun shi ba. Allah ya shirye shi, bari na kira shi a waya." Daga nan Gwaggo ta ɗauki ƙaramar wayarta ta kira layin Ahmad, yana dab da katsewa ya ɗaga. Gwaggo kuwa ta fara masa maganar kar ya sake ko yatsa ya nuna wa Hindu, tana nan za ta dawo gida, kuma gobe za ta je Kaduna gaisuwa, kar ya hana ta. Ahmad ya ce, "Ni meye ruwana da ita? Ai zaman kanta take a gidan nan, ta taɓa cewa za ta yi abu ni na hana ta ne? Ai ko birnin Sin za ta je ba abin da ya shafe ni, don yara ne ma zan iya mata magana, to na ga ta sallama wa maƙota su, kuma ni yanzu so nake ma su dawo wajenki da zama, idan na yi aure sai na kwashe su na kai wa amaryata." Ahmad, ba za ka shiga hankalinka ba ko? Gwaggo darajarki take ci, da wallahi na daɗe da sakinta, ni in ta je ma in ta ga dama kar ta dawo. Gwaggo zagin Ahmad ta hau yi, Ahmad bai ce mata komai ba har sai da Gwaggo ta kashe wayarta. Hindu da ke jin duk wayar da suke ta yi kalar tausayi har da ƙwallonta. Gwaggo kuwa ta ba ta haƙuri akan kar ta damu, ita ta san Ahmad, sai ya yi nadamar wulaƙancin da yake mata. Da haka Hindu ta baro gidan Gwaggo, ko da ta iso gida ba ta samu Ahmad a gidan ba. A haka ta samu ta shirya kayanta a cikin ƙaramin akwati, don kwana 2 suka yi da Muktar akan za ta yi, ji take tai matuƙar matsuwa su haɗu. Tana abincin dare ta shige ɗaki da su Abrar ta kulle ƙofar ɗakinta don ba ta yadda Ahmad ba zai shigo ɗakinta ya mata tijara ba. Sai da ta kwanta ta nemo Nimra a waya don tana so ta ji halin da ake ciki ta wajenta. Nimra kuwa tana ɗagawa Hindu ta fara magana tana, "Ƙawata, na duba ki baki online, ya kike?" Nimra ta ce, "Lafiya ƙalau nake wallahi." Hindu ta ce, "Ai kuwa aiki kuma ko yau ke ce da girki ne?" "Ba ni ce da girki ba," in ji Nimra. "Ki ce yana wajen wannan jakar," in ji Hindu. Nimra kuwa ta ce, "Eh, yana can." "Ai gaskiya ƙawata na ga ƙoƙarinki, kin san Allah ba zan iya ba. Na kasa yadda wai 'yar aikinki yanzu ita ce kuke raba girki da ita, ya neme ta ya zo ya neme ki." Nimra ta ce, "To ya za a yi ƙawata, namijin kenan." Hindu ta ce, "Wai kina nufin kin haƙura kenan ba za ki ci gaba da masa tijara ba ko zai sake ta?" Nimra ta ce, "Tijaran me zan yi? Ai shi ya ga zai iya, ke ma idan ta kama ai haka za ki zauna, ke dai kin ji daɗin ki, ba ruwan Ahmad da 'yan mata balle ki sa rai za a miki kishiya." Shi ɗin banza da zai min kishiya? Nimra, na faɗa miki bai isa kallon wata ba wallahi, tabɗijam, ya ma gwada ya gani. Nimra ta ce, "Gaskiya ke 'yar baiwa ce, Allah ya sa kar ya baki mamaki kamar yadda Jamil ya bani." Hindu ta ce, "Haba ƙawata, ke ma ai ke kika so, ai ni bai isa ba wallahi. Wai ya batun haɗa kun da kika ce za a yi?" Nimra ta ce, "Ban sani ba fa, sai ya dawo dai zan ji." Hindu ta ce, "Tom, ni dai shawara zan baki wallahi, ki dage har sai ya haɗa ku zama gida ɗaya." Nimra ta ce, "Haka za a yi, sai ya haɗa mu ai. Ni yau sai na ga kamar kin ansa min wani iri kamar baki so." Nimra ta ce, "Kaina ne yake min ciwo." "Ayya sannu, to Allah ya sawwaƙe, bari to na yi magana zuwa gobe." Daga haka Hindu ta kashe wayarta. Nimra ta zuba wa wayarta ido cikin mamakin Hindu da bata ma nuna mata Ahmad na da budurwa ba.
Ashe duk tsawon lokacin nan da ta ɗauka da Hindu tana mata ɓoye-ɓoye ba komai take faɗa mata ba? A da ta yi niyyar dagewa wajen hana Amal auren Ahmad ɗin, amma a yanzu bari ta zuba ido ta ga za ta iya ɓoye mata auren da zai yi. Nana kuwa shiru ta yi zuciyarta cike da baƙin cikin faɗan da Inna ta rufe ta da shi. Ke yanzu don ba ki da hankali magana za ki yi wa mahaifiyarsa don ya ce zai haɗa ku gida ɗaya? Firdausu, tsakaninki da mijinki biyayya ne, ko a ina ya ce zai ajiye ki ki masa biyayya. Ke ba ki san biyayyar da za ki masa ne zai sa ki ƙara samun waje a wajensa ba? Yanzu banda na kira ki da yanzu kin tafka wannan rashin hankalin? Ai ko mahaifiyarsa sai ta ga rashin hankalinki ko da ba za ta nuna miki ba. Nana ta ce, wallahi Gwaggo matarsa ce ta sa ya haɗa mu don ta ƙuntata min, ba wai don ra'ayinsa ba. Inna ta ce, ai ko ita ce na ce miki naki biyayya ne, kar ki sake ki shiga harkarta, komai za ta yi kin dai ji na gaya miki. Nana ta ce, Tom Inna, Allah ya kyauta ya ba da mafita. Amin. Nana ta ce cikin ɗan ciki-ciki don har ga Allah ba haka ta so ba, don har Jamil ya bar gidan bai iya gane mata ba, ce masa kawai ta yi ba ta jin daɗi. Yana fita ta fara ƙoƙarin kiran mahaifiyar Jamil, sai ga kiran Inna a wayarta, sai da suka gaisa take faɗa mata ƙannenta za su zo anjima, za ta ba su saƙo su kawo mata. A nan ita ma kuma ta buɗe baki ta faɗa mata halin da ake ciki na haɗa su gida ɗayan da Jamil ke son yi, da kiran da take so ta yi wa mahaifiyar Jamil a kan maganar. A nan Inna ta rufe ta da faɗa, tunanin irin zaman da za ta yi da Nimra kawai take don ta san za ta takura ne sosai a zaman nasu. Duk da ta ƙudiri niyya ba za ta taɓa yadda ta taka ta ba. Gidanta kawai take ƙarewa kallo da tunanin yanzu haka za ta bar gidanta a haɗe ta da na Nimra. Jamil kuwa ko da ya tashi daga wajen aiki gidan Nimra ya wuce don ya san ta dawo daga wajen aiki. Yanzu so kawai yake su zauna lafiya da ita, a yanzu sam baya son abin da zai ɗaga masa hankali. Sai dai ko da ya je iya gaisuwa kawai ya iya samu a wajenta, daga nan bata wani sake ba shi fuska ba. Bai wani tsaya bi ta kanta ba don ya gane Nimra rigima ce kawai take so, shi kam ba zai na biye ta ba. Miƙewa ya yi ya mata sallama ya yi tafiyarsa. Nimra har yanzu wani azababben kishi ne ke ɗawainiya da ita don da ta dawo daga wajen aiki ta tuna yau ba ita ce da girki ba, wani irin haushin Jamil ta ji ya rufe ta. Haka ta zauna kamar mayya zuciyarta cike da baƙin ciki da tunanin ƙila yana can wajen Nana ya miƙe ƙafa kamar yadda ta same shi shekaran jiya. Kallon TV kawai take amma ba wani fahimtar fim ɗin take ba. Ko da Jamil ya shigo sai ta kasa sakar masa fuska har sai da ya gama kame-kamensa ya tafi. Ganin ta ita kaɗai a gidan ya sa ta ji komai ya ishe ta. Wajen 11 ta shiga ɗaki ta kwanta sai juyi take ta ma kasa baccin. Jamil kawai take hararowa tare da Nana. Tashi ta yi zaune ta jawo wayarta ta kunna don ta ɗan yi chatting ko zai ɗebe mata kewa. Tana hawa WhatsApp ta ga Anas ya mata magana. Shaf ta manta ma da ta ce za ta yi blocking ɗinsa. Message ɗin da ya jera mata ya sa ta buɗe, kamar jiranta yake ya hau jera mata message ɗin kalaman soyayya. Reply ta hau masa akan ba shi da hankali ne bai san tana da aure ba. Ya hau ce mata ya sani, shi dai ta taimaka masa ko iya kula shi ne ta ringa yi ta chatting. Allah ne ya jarabce shi da mugun santa, ko bacci baya iya yi. Nimra sai ta tsinci kanta da kasa blocking ɗinsa, ta kuma tsinci maganarsa da yi mata sanyi a zuciya. Duk da ba wani reply mai daɗi take masa ba, amma ya ɗebe mata kewa sosai. A ɓangaren Hindu kuwa cikin farin ciki ta shirya cikin wani doguwar riga abaya. Ta faɗa wa Hindu cewa Jamil ne ya dawo za su fita, idan ta dawo za ta mata magana. Don kwana biyu Hindu cikin kiranta da chatting kawai take tana tambayar ta labari game da irin zaman da Nimra take yi a gidan.
Don ta ce kwana biyu ba ta jin wani labari a wajen Nimra. Ta ringa faɗa mata halin da take ciki don ta san irin taimakon da za ta mata. Ko da Nana ta ji haka, jiki na rawa duk wani abu da aka yi a gidan sai ta kwashe ta faɗa wa Hindu. Don ko a yanzu labari take bata akan irin zaman da Nimra take da Jamil ɗin. Don ta lura Nimra ba ta zuwa ɗakin Jamil kamar yadda Jamil baya zuwa ɗakin Nimra. Inda Hindu kuwa ta ci gaba da bata shawarwari akan yadda za ta zage wajen ganin ta jawo hankalin Jamil kanta, inda ita kuma take ce mata ta gama samun kansa don ba wani shiri yake da Nimra ba. Ko ranar girkin Nimra ma yakan zaɓi abincin da yake so ya ce ta dafa masa. Kwana ne kawai ba ta yi a ɗakinsa ranar girkin Nimra. A yanzu da ta ga irin zaman da suke, ɗamara kawai ta ɗaura na yadda za ta ƙara samun guri a zuciyarsa. Sam ba ta kawo shi ma zai iya share Nimra har haka ba. Duk da kamar faɗan da suke ya sa Jamil ɗin cikin damuwa, ɓoyewa kawai yake yi, inda ita kuma take iya ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta masa yadda zai karkato da hankalinsa kanta. Ko ba ranar girkinta ba, kwalliya take sosai, ta san Jamil na son mace ta yi kwalliya ta yi ta ƙamshi, shi ya sa a yanzu kullum cikin kwalliya da ƙamshi take. Ko da ta fito ba ta ga Jamil a falo ba, iya Nimra kawai ta gani tana girgiza ƙafa, idonta ya kaɗa ya yi jajur, kallon juna kawai suke Nimra kamar za ta kawo mata shaƙa saboda tsanar da take hangowa a idonta. Ita kuwa Nana juyo ido kawai ta ringa yi irin duniya ya mata daɗin nan har sai da ta isa ɗakin Jamil ɗin ta ɗauke kanta ta tura ƙofar ta shige, inda ta tarar da Jamil a tsaye da makullin motarsa a hannu yana kaɗawa. Daga yadda ta ga idonsa ya kaɗa ya yi ja ta san ransa a ɓace yake. A hankali ta ƙarasa kusa da shi tana, "Ka yi haƙuri Abban Jasim, duk da ban san mai ya faru ba, Allah ya huci zuciyarka." Jamil bai iya ce mata komai ba ya yi waje don duk faɗan nan da yake da Nimra bai taɓa faɗa wa Nana komai ba. Ko da kuwa ta gan shi cikin ɓacin rai ko ta tambaye shi, share ta yake yi. Abinci ma da Nimra ba ta masa na arziki ya sa yake sa Nana ta masa girkin. Gudun kar Nana ma ta zargi ko son Nimra ne ba ya yi ya sa ranar da ba girkinta ba ya daina zuwa ɗakin Nanan yi mata sallama. A yanzu ma ɓacin rai bai sawa ma ya iya samun nutsuwa da Nanar sosai. Duk ƙarfin sha'awarsa sai ya ga ya yi sanyi, ya san ba ya rasa nasaba da Nimra da ke caza masa kai. Ko da suka fito bai ga Nimra a falo ba, yana mamakin canzawar da Nimra ta yi a baya. Ba ta iya jure fushinsa a baya, sam ba haka take ba. Don kawai ya auri Nana ta tsiro masa da baƙaƙen hali, wai har a ce ya ƙaurace mata ta nuna masa ko a jikinta bayan ta san laifi ta masa. Iya nan bai isa ba, har wai a ce za a yi bikin ƙanwarta ba shi da mutunci da darajar da za ta faɗa masa saboda tsabar raina shi da ta yi. Yana mijinta ya lura so take shi ya ringa biyayyarta, ya zama shi ne macen ita ce mijin. Yana ƙoƙarin danne damuwar da yake ciki ne kawai don har ga Allah ya san yana ƙaunarta. Ƙaurace mata ma da ya yi na matuƙar damunsa. Duk don yakan ji dama ta sauke girman kai ta zo ɗakinsa, amma ta kasa sauke wannan girman kan. Ba abin da ya ƙona masa rai sama da ƙyanƙyaminsa da ta nuna tana yi wai don kawai ya auri Nana. Yana da bala'in zuciya, a kanta ne ma baya iya zuciyar, amma wannan karon zai nuna mata shi ɗin namiji ne, dole ita ce a ƙasan shi, dole kuma ta masa biyayya. Mataki yake so ya ɗauka a kan Nimra yadda ba mai ganin laifinsa, haka ne ya sa ya yanke fita da Nanan duk da ranar girkin Nimra ne. Tun jiya Nana ta ce masa kayan miya.
Kayan miya da su nama ya ƙare, da kuɗinta ta siyo wanda take masa girki kwana biyu. Nimra ba girki take masa ba, ba kuma damuwa.